Da ba ka tsammani.
Gaskiya.
A cikin misalan da malam ya ba da, masallaci ma ba a bari ba, makabarta ma ba a bari ba, likita ma ba a bari ba, kai mutum ma na ɗaukar rai a cikin accident, cikin hatsarin mota da aka yi, yana ɗaukar rai, amma wasu na nan aljihun suke lalabewa.
Gaskiya. Sahi.
Shi yadda wannan abin ya yi tsanani, ya yi muni.
Musiba, musiba.
Idan muka zo dangane da tambayar da malam ya yi game da asbabu intishari sariqa, abubuwan da suke jawo yaduwar sace-sace, lallai akwai abubuwa masu yawa wanda suke jawo yaduwar sace-sace, kuma sanin shi yana da muhimmanci sosai, domin sai an san sababi a iya sanin maganin da ya kamata a yi.
Shi ba shi ne. Ko likita ka tai, sai likita ya fara binciken ciwo ya yi ma abin rubuta ma magani.
sosai yawwa, sannan yawwa, sannan
Sahi.
To daga cikin abubuwan da suke ja wannan, na farko za mu iya cewa akwai su'u tarbiya, mummunar tarbiyya. Ma'ana ya kasance yara ba a ba su tarbiyya ba, su taso tun a gida da wannan ɗabi'ar, ba a kula da su ba, a hana musu wannan ɗabi'ar ta sata. Akwai ma wanda zaka gani a gidansu ake koya musu sata.
Gaskiya.
Kamar yadda kafin mu fara darasi, malam ya bani wani labari na inda muke karatu a nan cikin birokin, an zo an ɗauke, me yake da suna, mukayyaf, kilim wanda ake shan sanyi da su.
kilim,
Kenan uwa masu girma, mummunar tarbiyya, rashin kula da tarbiyyar yara yana ba da gudunmuwa sosai akan wannan. Akwai ɗaya daga cikin malamai yake yana ba da labarin wani yaro da ya swata, sai aka yanke masa hukunci. Da yake ƙasashen Laraba ne, ana hukunci ta ana shari'a ta musulunci, za a yanke masa hannu. Kamin wannan ya ce, ya kai alkali, kamin a yanke mini hannu ina so a yanke ma ma'aifiyata bakinta.
Sahi.
Aka ce don me yasa? Ya ce don saboda ma'aihiyata ta kasance in na yi swata na kawo, ƙara mini ƙwarin gwiwa ma take na in ci gaba da yi.
Sosai.
To kun ga wannan kenan sai ya nuna munin abu, ya nuna tasirin rishin tarbiyya na yara a wajen yaduwar wannan al'amura na ne al'amura na sata.
Ko wannan ne ma kan kai na shaida ne akan irin wannan, na ga irin wannan abubuwa.
Wannan shine Na idan dole sai mun kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Idan yara ba su samu tarbiyya ba, kamin wasu su yi kuka da su, mu za mu yi kuka da su, domin in sata suka fara a gida za su fara.
Kwarai ko.
Idan suka fara a gida, sannan sai su je a waje su yi. Kamar yadda har yanzu wanda yake ɗabi'a ta ce musamman a fannin tarbiyya muna yawan kawo kissoshi, domin a cikinsu akwai ibra, kamar yadda yake manhaji na Alkur'ani.
Sahi.
Wani ma'aifi ne ya kasance a gida, in ya lalaba aljihu sai ya ga an ɗauke masa kuɗi, ba duka ba amma an zage wani abu daga ciki. Aka yi kwana biyu yana ganin haka, kuma sai ya tabbatar da cewa cikin ɗiyan shi ne ke yin wannan, yana da ɗiya masu ɗan yawa yara. Sai ya tattara su, ce ina so daga cikin ku ana ɗaukan mini kuɗi, kuma na tabbatar da daga cikin ku ne. Ina son kowane ne yake haka ya bari, domin ba ni ma so in san shi don saboda kada in riƙe shi rai, amma ina so kai ya.